Fata nagari lamiri. To akan yan na ƙasa ƙanƙanuwa sai mutum ya logaye ya rinka kafa hujja da shi cewa shi miskini ne, masaki ne, wadda wannan na ƙasar ba za ta hana shi aiki ba, ba za ta hana shi nema ba, ba za ta hana shi nema arziki ba, ba za ta hana shi sana'a ba. Mutane irinsa masu irin wannan na ƙasar a wasu ƙasashe masu kuɗi ne, billionaires ne, millionaire ne, billionaire ne a wasu ƙasashe masu irin wannan na ƙasar tasa. To saboda haka ka tashi kai abin nan. Manzo Allah sallallahu ya ce mutum ba zai taɓa buɗe ma kansa ƙofar roƙo ba sai Allah ya buɗe masa ƙofar talauci, ba ka taɓa yin arziki. Sannan nema da sana'a tabarkin annabawa ne. A cikin annabawa akwai tela, a cikin annabawa akwai kafinta, a cikin annabawa akwai makeri, a cikin annabawa akwai ga sunan dai kowanne ne akwai mai kiwon dabbobi, duk akwai su. Saboda haka ga sana'a nan ka je ka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya roƙi mutane dukiyarsu don ya ƙara yawa akan nashi, yana da shi, don wasu suna da shi, masu barin suna da shi, wasu abin da suka mallaka sun fi ka kai da zaka ba su. Wani yana da motocin haya, wani yana da dab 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 da Iveco Iveco da Mark Mark, duk yana da su. Wani yana da gidajen haya, wani yana da tsaba kuɗi, wani yana da kaza, wani yana da kaza, amma duk da haka bara, saboda addu'a ce ba za ta rabu da mutum ba, ran da za ka yi arziki in dai bara ka dogara da shi babu. To duk wanda ya ɗauko roƙo da bara, to zai tashi gobe kiyama ba shi da namun fuska. A gobe kiyama idan kun ga mutum ƙwarangwal, fuskarsa ƙwarangwal ba nama, mai roƙo ne da mai bara. Allah tsare mu. An yadda kai bara ko kai roƙo idan ka shiga abubuwa guda uku: kana da jari ya kare, ko gobara ta ci kayan, ta cinye maka kaya biyu, ko kuma kayi hammala, wani mutum ya ci bashi ya kasa biya, ka ce to na mai da bashin a kaina, kuma kashi kuma baka da shi, sai ka tambaya a baka je ka warware wannan matsala. Daidai ne, don kana ci mashi mutunci. Hammala kenan, an yadda da wannan. To a ƙarshe ya ƴan uwa, dalilan bara guda biyar ne, kishiyoyinsu kuma su ne maganin bara. Abubuwa guda biyar yawanci ke sa a bara, to kishiyoyinsu su ne maganin bara. Na farko, rashin kulan 'yan uwan mabaraci. Uwaye 'yan uwansa ba su kula da 'yan uwansu ko 'ya'yansu. Da kowane mutum, kowane 'yan uwa family za su rungumi mai baransu su hana shi bara, to da ba za a yi baran ba. To amma kowa ya ja 'yan 'ya'yansa ya riƙe, ɗan uwansa da yake da wata naƙasa ya yi watsi da shi. To wannan shine matsala. Idan kana son kai a bara, rungumo, ku je ku duba 'yan uwanku, ka rungumo mabaraci, ku hana shi bara, abinci ku bashi, duk komi ku masa. In ba zai iya yin sana'a ba, in zai iya yin sana'a, ku nema masa sana'a yayi ya ce da kansa, shi ya fi. Ɗaya kenan. Na biyu, raunin yan uwantaka na musulunci. Idan da yan uwantaka na musulunci na da ƙarfi, ba za a yi bara ba. Mutane suna da zakka, wani in ya fi da zakkarsa duk ya wadaci danginsa, amma ya ƙi fi da zakkan, sai wayo yake mutane, sai ya fitar da 'yan miliyan 10 ya raba ma wannan 50,000, 20,000, 30,000. A ga mutane sun taru a gida, ce oi Alhaji, da duk garin ba mai fitar da zakkan, amma zakkan ainihi zai fitar da wajen miliyan biliyan guda da rabi ne, amma ya cire miliyan 10 ya rarraba saboda mutane ba ko ba abu. To a rinka ba da zakka shi ma hanya ce ta warware. Na uku, ƙarancin taimakekeniya tsakanin musulmi. Na huɗu, hukuma ta yi watsi da tarbiyyar 'ya'yanta. Ba ruwan hukuma da tarbiyyarka, ka je koma ya yi maka tarbiyya, kowane ɗan iska ma ya je maka tarbiyya, ba ruwan hukuma. Da hukuma za ta gyara waɗannan gidaje, gidajen makafi, gidajen kutare, gidajen guragu, gidajen duk ta gyara, ta cika su da kayayyakin aiki. Duk mun lalle kaje mun gani, amma ba gyara, ba abinci mai yawa wadatacce. Sai dai wannan minista ɗin aka ce shine yanzu ya approval a takarda, amma ba su gani ba har yanzu, amma suna sauraro kuma suna mashi kyakkyawan zato.
To amma za a ɗibi kuɗi a yi abubuwa marasa ma'ana, ga mai ma'ana. To a ƙarshe na shida, na biyar ko na biyar na ƙarshe, jahilcin su mabaratan da addininsu ya hana bara. Allah ya cece mu, Allah ya shirya da mu. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'daka wa a'da ad-din wansur ibadaka al muslimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم ورحمكم الله.